'Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan sabon darasi namu wanda wannan tasha tamu mai albarka ta Ilmantarwa TV take saba kawo muku. A yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan ingantaccen maganin ulcer, yadda za a haɗa shi da duk wanda yake fama da wannan ciwo. Kuma muna sanar da 'yan uwa cewa da Allah duk wanda ya ga wannan posting ɗin ya samu ya sharing, ya tura 'yan uwa da abokan arziki, ko akwai wanda yake da wannan matsala da zai gani ya amfani da wannan hanya da zai haɗa magani. Mun gode. Maganin ulcer shi ne wanda ake wa laƙabi da gyambon ciki. So abubuwan da dai ake buƙata da za a haɗa wannan magani su ne kamar haka. Na farko dai ana so a samo ɓawon ayaba, wanda shi ne abu na farko da ya kamata a samu. Sannan abu na biyu kuma shine ana buƙatar zuma mai inganci ko kuma madara milk, wanda su ne abubuwan da ake buƙata da za a haɗa wannan magani. Yawwa, mataki na biyu kuma shine yadda za a haɗa wannan magani. Bayan an samo ayabar da zuma ko madara, sannan sai a zo a sami ɓawon ayabar a shanya su a rana su bushe sosai yadda ya kamata, ya zamana ba wani ruwa a jiki. Sannan abu na biyu kuma shine idan sun bushe sosai, sai a ɗauko ɓawon ayabar sai a daka shi sosai. Idan an daka shi ya daku sosai ya yi gari, sannan sai a zo a ɗauko 'yar kwalaba ce ko 'yar roba ƙarama haka wanda dai za a iya zuba garin a ciki mai murfi, sai a zo a samu a zuba wannan garin a cikin kwalaba ce ko roba, sannan sai a zo a rufe shi, a samu roban mai kyau yadda ya kamata. A yadda za a yi amfani da shi shine kullum da safe kafin a ci komai za a sami kamar cokali 3 haka a zuba a cikin madara ko zuma a cakuɗa a sha. Sannan da daddare ma haka, idan mutum ya ci abinci kafin ya kwanta zai samu ya sha wannan magani. Insha Allahu in dai ana yin hakan za a samu sauƙi, za a samu waraka insha Allahu, in dai ulcer ce za ta tafi. Kamar yadda muka faɗa muku da farko, da Allah duk wanda ya ga bidiyon nan ya samu ya sharing saboda sauran 'yan uwa su gani su ma su amfana. Wannan zai sa kai ma ka samu lada wannan abin da kai. Mun gode.